بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan Al-Muharram shekara 1447, wanda ya zo 24 ga watan 7 2025. Za mu tashi kan al-maqamatu thalithatu wal 20, ash-shi'riyatu. Ash-shi'riyatu, haka al-Haris bin al-Hamma, haka al-Haris bin Hammamin qal nababi naba yambu. An ce yambu, naba yambu shine abu ya tumbe da kai, ma'ana ka ji kyamar abu ko baka son abu. Shine ma'alaful watsani, sabawa da gida, ƙaunar gida, shauƙin gida, zaman gida. Nababi ya to yayi tasgaro da ni, yayi ya wato ya fita daga raina. Wata ran kawai kana zaune a gari sai ka ji garin ya fita a ranka, komai daɗin sa, sai ka ji kawai kana son kai tafiya, kana son ka bar gari, kana son ka zagaya. To shi ma'anan kalmar naba kenan. An ce naba yambu. Kun sa a cikin sarfu muna kasa fi'ili zuwa kashi takwas, kamar yadda a cikin wazani muke kasa shi zuwa kashi shida. Ina jin a can baya mun yi, akwai babu nasara yansuru, akwai babun daraba yadribu, akwai babun fataha yaftahu, akwai babun fariha yafrahu, akwai babun karuma yakrumu, akwai babun hasiba ya hasibu ko ya hasabu. Babuka ne guda shida. To yadda za a yi wazanin kowane fi'ili, muna kasa shi kashi takwas. Akwai abin da ake kira salim, akwai mudha'af, akwai mahmuz. Mudha'af shine mai ɗaya na tsakiya da na ƙarshe iri ɗaya, kamar shakka, madda, farra, ƙarra, hajja, tsakiya da farko shi ake kira mudha'af. Akwai kuma waɗanda ake kira mahmuz, shine wanda fi awwalihi hamza ko fi wasatihi hamza ko fi akhirihi hamza, sai a kira shi mahmuzul fa'i ko mahmuzul aini ko mahmuzul lami. Shine kamar akala, kaga farkon sa hamza ne, kamar qara'a, kaga ƙarshen sa hamza ne, kamar sa'ala, kaga tsakiyar sa hamza ne. Waɗannan shi ake kira wato mahmuz. Sannan akwai salim, shine min alhamzatu wat tad'if, kamar kataba, babu hamza a ciki, babu tad'ifi a ciki. To sannan kuma muna da misal, akwai misal wawi, akwai misal ya'i, wanda farkon sa ko farkon sa ya, kamar wa'ada da yasura, farkon sa ya ne ko farkon sa waw ne. Sannan kuma muna da ajwaf. Ajwaf shine wanda tsakiyar sa wawi ko ya'i, tsakiyar sa kamar qala yaqulu tsakiyar sa, kamar mala yamilu, tsakiyar sa ya ne, wannan tsakiyar sa waw ne. Wannan shi ake kira ajwaf, akwai wawi akwai ya'i. Sannan kuma muna da naqis, wanda shi kuma ƙarshen sa waw ko ya ko alif, kamar qada, ka gani da'a, qada ya qadi, kaga ƙarshen sa ya ne, da'a ya da'u, kaga ƙarshen sa waw ne. Wannan shi ake kira naqis. Sannan muna da al-lafiful mafruq da al-lafiful maqrun. Wannan shi ya kasa fi'ili zuwa kashi takwas. To yanzu kace na bayan bu, kaga asalin sa naqis ne, kuma yana cikin babin nasara yansuru, saboda na bayan bu nabwatan, ka gani shine ka kyamaci abu, kai nesa da shi. Shine ya ce nababi ma'alaful wadani, sabo da gida, nababi yayi nisa da ni, wato na fitar da san zaman gida daga zuciyata. Ma'alaful wad, ma'alaf shine abin da ka saba da shi, alif shine sabo, waɗan kuma gari ko ƙasa, shine ma'alaful waɗani nababi, wato sabo da gida ko son zaman gida yayi nisa da ni. Fi sharhi zamani, a cikin farkon ƙuruciya. Sharh shine wato farkon ƙuruciyar mutum, zamaninka na farko, irin kana cikin matashi dai, kamar ka ce matashi ko kuma ɗan bana bakwai. Li khatabin khushiya, saboda wani al'amari mai girma da aka ji tsoronsa, shine talauci ko wahala. Wa khawfin, da kuma tsoro, gashiya da ya lulluɓe ni. Fa araktu, sai na zubar da ka'asal kara, wato kamar ka ce kofin shan ruwan bacci. Asalin kara ai bacci ne. To a raƙatu ai kaga baka yi baccin ba kenan. Sai ya yi isti'ara, sai ya aro kofi, sai ya zubar da rubun da ke cikin kofin, kamar ka fasa bacci ne, kamar ya ce mana dai fa araktu ka asal kara, na nisanci bacci, na rabu da bacci. To sai ba da shi ta sigal balaga, shine kamar shi baccin wani ruwa ne aka zuba a cikin kofi, wanda in ka sha za ka yi bacci, to maimakon ka sha sai ka zubar da shi.
Shine zaka sai ya nisanci bacci ta hanyar wato watsi da wato kofin bacci. Wa nasastu, sai na haye saman rikabas sura, wato taguwar tafiyar dare. As-sura shine tafiya da daddare kamar Isra'i can. Wajubtu, sai na yanke wu'uran, can za ku ga tsakiya wu'uran cikin dazuzzuka, fi sairi a cikin tafiyata, lamtu da mishal quta, wanda kafa ba taɓa taka gurin ba. Jarumta kenan karama kalla. Ya tashi ya kutsa duniya, ya je inda kafar ɗan adam ba taɓa takawa ba saboda neman abin duniya. Wala hatadat ilai halqata, kai hatta kurciya, an ce qata ita ce kurciya, an ce ita ba ta rudewa, duk inda ta yi tafiya, duk inda ta je komai nisansa za ta iya dawowa gida. Shine ake ba da misali da ita cewa wato ita kanta kurciya din ba taɓa zuwa gurin ba, ko kuma alqata wani tsuntsu ne ana kiransa durwa. Shi tsuntsun yana yin nisa a sararin samaniya, kuma ya tashi yin tafiya kan yi nisa ya shiga dajin Allah ya wajen kwana 5 kuma sai ga ya dawo shi ƙasa bai bata ba. To shine ake ba da misali da shi ga mutumin da ya shiga guri mai riƙuƙi kuma mai nisa kuma zai iya dawowa gida. To shine yake cewa wala hatta ilai halqata, qata ma bata taɓa shiryuwa zuwa ga wannan dajin ba, sannan ɗan adam bai taɓa taka gurin ba. Ma'ana tsuntsu bai san gurin ba, sannan kuma ɗan adam ma bai taɓa zuwa gurin ba. Ni ne ɗan adam ɗin farko da ya fara taka ƙasar. Hatta warattu, har sai da na gangare ma himal khilafati, hurumin shugabanci, da ya dinga tafiya sai da ya kutso garin da nan ne halifa yake. Wal haramal asima, kuma na shiga harami mai tsara mutum minal makhafati, daga tsoro. Ya shigo birni ai tsoro ya ƙare. Zaka kama hanyar zuwa Zamfara ko ka tafi hanyar Sokoto, ai da ka hango birni shikenan ka ce alhamdulillah. Fasarautu, sai na yaye na kwaran yadda ijasar rau'i, jin tsoro da nake yi, wasu arahu da kuma jin motsin tsoro. Da ina tafiya ina makyarkata, amma da na ga alamar birni sai na yaye tsoro. Dama ka shiga birni tsoro kuma ya ƙare. Wata sarbaltu, kuma na sanya riga irin libasal amni, rigar aminci, wa sha'arahu, da kuma taguwar cikinsa. Ita sha'ar rigar ciki ita ce sha'ar. Wa qasartu hammi, kuma na taƙaita damuwata ala lazzatin, bisa wani jin daɗi ajitaniha da zan ɗasa, wa mulhatin, da kuma abin ƙaye ajitaliha da zan hanga. Ido na ya ga abin da yake so, kunne yana ya ji abin da yake so. Fa barastu yawman, sai na bayyana a wani rana ilal harimi, zuwa ga fadar sarki. Duk sarki za ku ga a ƙofar gidansa akwai ƙaton fili da manyan malamai da manyan attajirai da manyan 'yan kasuwa da manyan sarakuna. Za ka ga kowa ƙofar gidansa ana ware wani ƙaton fili saboda an yi baƙi nan ake taruwa. To shi ake kira harim. To sai na fita zuwa harim, limaza? Sai ce li aruda ɗirfi, domin na horar da doki na, bi ƙasar da'i, ɗirfi doki kenan. Wa ujilu, kuma in zagaya da ɗarfi idona fi ɗurƙihi a hanyoyinsa, idona ya kallo kuma doki na ya horo. Kun ga na ƙarshen ɗarfi, na farko ɗirfi, ɗirfi doki na, ɗarfi kuma idona. Faiza fursanu, sai na ga wasu jarumai mutataluna a jere suna tahowa a jere a jere a jere. Wa rijalun, kuma ga wasu majaje mun saluna su kuma suna kwararowa. Sai na ga ana ta kwararowa ana shiga fadar sarki, ni ban san me ya faru ba. Wa shaykhun, ga wani tsoho ɗawilul lisani mai dogon harshe, kinaya ce ta mai surutun tsiya kenan. Kasiru ɗaya lasani, amma yana da gajeriyar taguwa, taguwarsa gajeriya ce irin palmaran ɗin nan. Wa qad labbaba, kuma ya ci kwalar fatan wani saurayi jadidar shabab mai sabon kuruciya, ya ci kwalar wani matashi, shi tsohon ya ci kwalar matashi an yo fada, yan kallo kuma sun biyo baya. Shi kuma matashin khalaqal jilbabi, shi kuma rigarsa tsohuwa ce. Farakattu, sai na sukuwa fi isirin nazarati, a gurbin masu kallo, ni ma na tafi in kashe kwarkwata ido na ga me yake faruwa ne tsoho ya ci kwalan matashi an yi fada, jama'a sun tafi kallo, ni ma sai na shiga bin masu kallo. Hatta wa faina babal imarati, haka muka yi ta tafiya har sai da muka je ƙofar fada inda sarki yake. Wa hunaka, Sahibul ma'unati, sai ga shugaban jama'a mai gari kenan, mutarabbi'an, ya harɗe, ala dastihi, akan kujerarsa, akan karagarsa. Dama gurinsa za a kenan ko? Wa murawwi'an, kuma yana ba da tsoro, bisamtihi, da shirinsa, yayi kurum, yayi kurum, ya sha kunu. Dama fada ai ba a dariya saboda ka ƙara ba da tsoro, yasa ma ake rufe fuskar sarki saboda ya ƙara ba da kwarjini, ya ƙara ba da haiba, ya ƙara ba da firgitarwa. Murawwi'an, yana firgita mu, bisamtihi, da kurum ɗinsa da kawaicinsa da shirinsa. Faƙala lahu Sheikh, a'azza Allahu alwaliya, Allah ya ɗaukaka darajar sarki. Waja'ala ka'abahu al'aliya, ya sanya dunduniyarsa ta koma sama. Likafa ta yi gaba kenan ko? Ai shine ba haushe yake cewa likafa ta yi gaba. Ma'ana an sauka ƙasa ya koma sama kenan. Sai a ce ai alsalin likafa ka'aba, ka'abatu kenan. Wannan ka'aba ai shine wannan dan abin da ke kafan mutum. Don ya koma sama to alama ce ta ɗaukaka. An ci gaba. Inni kafaltu hazal gulama fadiman. Ni na reni wannan yaron tun yana ɗan yayi. Wa rabbaituhu yatiman, na rene shi tun yana ɗan maraya. Summa lam aluhu ta'alima, ban takaita masa koyarwa ba. Falan ma mahara, bayan ya kware, wa bahara, yayi rinjaye, jarrada sayfal udwani, sai zara takobin kiyayya, wa shahara, ya fito da shi fili. Walam akhilhu, ban ɗauka ba, yaltawi alayya, zai wato zai canza min, wa yattaqihu, ya mun rashin kunya. Shine yartawi, lokacin da ya sha mini daga gare ni, wa yaltaqihu, kuma ya tsotsa daga gare ni. Sai da na bashi ilimi, na bashi karatu, na ilmantar da shi, na koya maka karatu, kuma ya zama dan iskan ɗalibi. Fa qala lahu fata, sai matashi ya ce, alama asarta minni, alama asarta minni, me ka hango, me ka tsinkayo daga gare ni, gafarta malam. Hatta tanshura hazal khizya minni, haka ki yada wannan kaskancin daga gare ni, ya gafarta malam. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma satartu, ban rufe wajaha birrika, fuskan alherinka ba. Wala hataktu, kuma ban keta hijabin sitirarka ba. Wala shaqaqtu, ko ban tsaga asa Amurka, wato sandar umarninka ba. Wala algaitu, ko ban watsar da tilawata shukurika ba, tilawar godiyarka ba. Kullu a cikin godiya nake akrama kallah. To laifin me na yi aka ciwo kwalata aka kawo ni fada ake kaskantar da ni haka a gaban sarki? Fa qala lahu shaykh, wai haka titir da kai, wa ayu raibin, ya ce wani tuhuma ce akhaza mafi wulakanci min raibika kamar tuhumarka? Akwai wanda ake tuhuma irin ka? Wa hal aibun, shin akwai wani aibi afhashu mafi muni min aibika daga aibinka? Wa qad da aita sihiri, kayi da'awan waƙa ta taka ce, wastal haqtahu, ka riskar da shi da kanka, wanta halta shi'iri, kuma ka sace min waƙa, was taraktahu, kuma ka sace shi dai. In ta halaka dingina abin da ba naka ba zuwa gare ka, sojan gona kenan. Wastiraqu shi'iri, kuma ka san satar waƙa inda shu'ara'i, a wajen mawaka, afza'u, shehu ban tsoro, min sariqatil bayda'i, ka sace masa azurfa, wasafara'i, da zinariya, fara da yelo, zinariya da azurfa ke. Wa gairatuhum, kuma ka san kishin su, ala banatil afkari, in aka sace musu yar tunani, ka gairatihim, kamar kishin su ne, ala banatil abkari, kamar kuma an sace musu ƴaƴan budurwansu ne. Yadda mutum yake kishin wato waƙa saka yake kishin yarsa, kamar ka taɓa masa ya budurwa ne, ka ga inda ƙarfinsa ya ƙare. Yace to, fa qala alwali lishaykh, wa hal shina saraka salakha aw masaka aw nasakha? Wace irin sata yayi? Wa hal hina saraka, lokacin da ya satan salakha, wato ya cire ma'anan ne ya bar lafazin, aw masaka, ko shafa waƙar taka yayi ya share ma'anar, amna saka, ko kuma kwafa yayi? Wani nau'i ne a cikin satar? Akwai satar da ake kiranta salaka, kamar yadda kaga asalin salaka ai ana nufin yawa abin nan, fan salaka minha, asali kamar yadda ake feɗa dabba a cire fatar, yawa, ko a yi saɓon maciji ya cire, to shine ake kira salaka. To irin wannan sataye, ma'ana da ya zo ya kalli waƙar ka sai ya ɗauke ma'anar, ba lafazin ba, amma abin da kake so ka ce sai ya faɗe shi ta wata siga, shine ma'anan salaka. Amma saka ko ku a'a, Wato lafazin naka ya ɗauka sai ya je ya canza, ya jujjuya shi, na gaba ya koma ƙarshe, na ƙarshe ya koma farko. Amna saka, ko kuma kwafi yayi irin yadda kai haka ya je yayi. Wace irin sata yayi maka, akrama kallah? Faqala wallazi ja'ala shi'ra diwan al-arabi, na rantse da Allah da ya sanya waƙa ita ce kundin Larabawa, tana ake sanin halayensu da ɗabi'arsu da jarumtarsu da tarihinsu. Wa tarjumanil adab, kuma ita ce fassarar adab. Ma a hadasa, ba wani abu ya fara ba, siwa an batara shamla sharhihi, kawai ya yanke shamla matattarar sharhihi inda na sharhin waƙar, ƙarshen ya dinga ciccirewa. Wa agara, kuma ya kai hari ala sulusai sarhihi, a bisa kashi 2 bisa 3 na garken waƙattawa. Fa qala lahu anshid abiyataka bi rummatiha, yanzu dai karanta mun baitin naka gaba ɗaya, liyattadhiha, domin ya bayyana, mahtazahu, me ya gutsira, min jumlatiha, daga jumlarta. Fa anshada: ya khatibat dunya daniyata innaha sharakur rada wa qararatul akdari, daru mata ma adhakat fi yawmiha abakat gadan bu'udan laha min dari, wa iza adalla sahabuha lam yantaqi minhu sadan li jahamihi al-garrari, garatuha ma tanqadi wa asiruha la yuftada bi jala'ilil aqtari, kan muzdahan bi gururiha hatta bada mutamarridan mutajawizal miqdari, qalaban lahu zahara al-mijanni wa awgalat fihi al-muda wa nazat li akhdh ath-thari, farba bi umrika an yamurra mudayyan fiha sudan min ghayri mastizhari, wa qata alaika hubbiha wa ilabiha talqa al-huda wa rafahatal asrari, warqub iza ma salaman min kaidiha harbal ida wa tawassubal gaddari, wa alam bi anna khutubaha tafja walau tala al-muda walau tala al-mada wa wanat sural aqdari. Ta kaji waƙattawa. Shi da ya tashi sai dinga tsayawa akan daldal ɗin nan, daldal din ya dinga tsayawa. Ya khatibat dunya daniyata innaha sharakur rada, daru matama athar fi yawmiha abakat gada, wa iza azalla sahabuha lam yantaqi minhu sada, garatuha ma tanqadi wa asiruha la yuftada, kan muzdahan bi gururiha hatta ba da mutamarrida, qalaban lahu zahara almijanni wa awlagat fihi almuda. Kaga inda yake tsayawa, ya yanke mun ƙarshe. Farba bi umrika an yamurra mudayya'an fiha suda, faqata alaika hubbiha wa ila biha talqal huda, warqub iza ma salama min kaidiha harbal ida, wa alam bi anna khutubaha tafja walau tala al mada. Kaji satar da ya mun, sai ya zo ya iya nan ya cire ƙarshen. Wa qala lahu alwali thumma ma za sana'a haza, thumma mai aikata haka? Fa qala aqdama, wato ya gabato li lu'umihi, saboda rashin kirkinsa, fil jaza'i, a cikin sakamako, ala abiyati sudasiyatil ajza'i, a bisa waƙata da take da sudasiyatul ajza'i, take da ɓangare shida. Fa hazaha min hajuza'aini, sai cire juz'i biyu ya da ita huɗu. Wana ƙasa, ya tawaye, min auzaniha, daga ma'auninta, wazinaini, ma'auni biyu, hatta sara ruz'u, har sai da wato tauyewar ta zama fiha, a cikinta, ruz'aini, ya zamo guda biyu. Fa qala lahu bayyin ma akhadha, to bayyana min ta ina ya sata, wa min aina falaza, ta ina iyanka. Fa qala ar'ini sam'aka, aramin jinka, wa akhli anni aka, kuma ka bar min zuciyarka, littafahumu, dan ta fahimta, anni, daga gare ni, hatta ta tabayyana, har sai ta bayyana a gare ka, kaifa aslata alayya, ta ƙaƙa wato ya zare min takobi, wa taqadura qadar jitiramihi alayya, kuma ka gane gwargwadon irin wato cin zalin da yayi a gare ni. Summa an shaɗa an faso ta tasa'adu, sannan ya zuba waƙa rabin waccan din ce. Ya khatibat dunya daniyata innaha sharakur rada, darun matama adharka fi yawmiha abakat gada, wa iza azalla sahabuha lam yantaqi minhu sada, wa garatuha ma tanqadi wa asiruha la yuftada, kan muzdahan bi gururiha hatta ba da mutamarrida, qalaban lahu zahara almijanni wa awlagat fihi almuda, farba bi umrika an yamurra mudayyan fiha suda, wa qata alaika hubbiha wa ilabiha talqa alhuda, وارقب إذا ما سالم من كيدها حرب العدا, وألم بأن خطوبها تفجع ولو طال المدى. Kaga ai Daga cikin waccan aka ciro wannan, kuma gashi ta tashi ita ma da wazaninta, amma bata kai tsawon waccan ba. Faltafatar wali ilal gulami, sai waiwaya zuwa ga yaro ya ce tabban laka min khirrijin mariki, tir da kai khirrijin yayayyen ɗalibi wanda aka yaye shi ne ake cewa takharraja min jami'ati kaza, khirrijil jami'a wanda aka yaye shi marikin amma mara mutunci, barawo, marikin mai fita daga da'a, wa tilmizin sarikin ɗalibi barawo. Faqala fata bari'tu min al-adab wa banihi, na kuɓuta daga ilimin adab da ƴaƴansa gaba ɗaya. Wala hiktu kuma na rusku bi man yunawihi da mai gaba da shi, wa yuqawidu mabanihi da mai rushe gininsa. In kana abu ya tuhu na man ila ilmi, in dai baitukansa sun kai ilimi na, wallahi ban san yayi ba, kawai tunani ne ya zo iri ɗaya, yayi tasa daban na yi ta daban, aka zo ga iri ɗaya ce, amma ba masa sata ba. Qabla an allaftu nazami, kafin in yi tawa waƙar, wallahi ban san yayi tasa ba. Wa inna mattafaqa tawarudul khawatiri, shi ake kira tawarudul khawatiri. Wani yana Sokoto ya waƙa, wani yana Kano ya waƙa, sai ka ganta iri ɗaya, ko ba wanda ya ga ta kowa. Shi ake kira tawadudul khawatiri, tunani ne ya zo iri ɗaya. Amma qad yaqul hafir ala al hafir, kamar yadda kofato yake taka kofato kaga iri ɗaya, sau da sau. Faqala wa ka'anna al wali jawaza sidqa za'ami, kai ka ce sarki ya yarda da wannan rayawar gaskiyar tasa. Fa nadima, sai ya nadama ala badirata zami, bisa gaggawan zarginsa da yi. Fa zalla yufakkiru, sai ya zama yana tunanin fi ma ya kashifu lahu anil haqa'iqi, me zai bayyana masa gaskiya waɗannan mutanen. Wa yumayyizu bihi al-fa'iqa, kuma ya gane wanda ya tsere anil ma'iqi daga na banza. Falam yara illa akhadhuhuma bil munadalati, sai ga abin da zai sa su su yi harbebeniya, wato su yi gasa. Wala zamahuma, kuma ya hada su fi qaranin musajalati, a bisa haɗin musajala, su zo su yi wannan ya kama wannan ya kama wannan ya kama wannan, shi ake kira musajala. A ce kai baiti ɗaya, kai ko biyar da baiti ɗaya irinsa, kai baiti ɗaya, kai kuma baiti ɗaya irinsa, kai ɗaya, kai ma yi ɗaya irinsa. To a nan zai gane wane ne zai faɗi, sai a gane shine ɓarawon ko shine mai laifin. Shine musajala. Al musajala ilmiya shine ka faɗa in faɗa, faɗi in faɗa, shine musajala. Fa qala lahuma in aradtuma in arabtu maftidah al adili, idan kuna son ku kunyata al adili wofi wanda bai da komai, wata za hal haqa min al batil, kuma gaskiya ta bayyana daga ƙarya, fatarasala, to ku zo ai tsere fin nazmi, a cikin yin waƙa, wata baraya, kuma ku kokawa gawa za a kayar, wata jawala, kuma ku jujjuya, fi halbati, a cikin fagen al'ijazati, wajen samun sakamako, wata jaraya, kuma ku gudu tare. Liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai halaka ya halaka da hujja, wanda zai rayu ya rayu da hujja. Faqala bi lisanin wahid, duk sai suka amsa da harshe ɗaya, wa jawabin mutawaridin, da kuma jawabi a jere kamar sun haɗa baki. Qad radina bi sabrika, mun yadda da wannan jarabawar taka, famurna bi amrika, ka umarce mu yaya za a yi. Sai mu tsaya nan, wannan ita tana da tsawo. Faltafatar wali ila al-ghuyab fa qala tabban laka min khirrijin marik, wa tilmizun sarik, wa tilmizun sarik, khirrijin marik, tilmizun sarik, tilmizun sarik, tilmiz ɗalibi, sarikin ɓarawo, kuma min khirrijin marik. Ka gani dama maraka ai asalin a harba mashi ne ya tafi, to shi ake kira maraka, ya fice. Min kulli shaɗanin marik duhura. Ka gani. Fa qala lahu fata bari'tu min al-adab wa banihi wa lahiktu biman yunawihi wa yuqawidu mabanihi innamat abyatuhu in kana abyatuhu namat ila ilmi. Wato irin ka ce in ba haka ba ne to ka ce ni ba malami ba ne, ni ba mai koyon karatu ba ne, ni ba kaza ba ne. Shi yasa ce bari itu na kuɓuta min al adab, daga ilimin adab, wa banihi, da ƴaƴansa baki ɗaya, wala hiktu, kuma na risku bi man yunawihi, da mai gaba da shi, wai qawidu mabanihi, mai rushe ginin sa, amma da sharadin in kana abu ya tuhu na mat ila ilmi, in dai waɗannan baitukan nasa sun mazo gare ni, ba ma san da su ba, ban san yayi nasa, tunani ne ya zo iri ɗaya. Kuma zaka ga ana samun irin wannan in kana karanta wata waƙa, Ka karanta wata sai ka ga to waye, in dai ba shekaru ka duba ba, sai ka ga waye ɗauka daga wani. Wata ran kuma in ka duba tarihi sai ka ga wannan ɗin bai ga wannan ba. Amma sai ka ga abin da wannan yake so ya ce, shi wancan yake so ya ce, sai ka ga ko dai da lafazin bai zo ɗaya ba, amma ma'anar ta zo iri ɗaya. Ana samun wannan. Ko a magana, ko a lacca, ko a karatu, duk ana samun wannan.
Wani abu ne ke faruwa a arzi haka iri ɗaya.
Eh.
Kuma kowa sai ya tunanin yadda zai abu.
Sai kowa ya tunani yadda zai ware, sai kaga hanyar warewar ta zo iri ɗaya. Kuma tare da ɗaya bai ga ɗaya ba, ɗaya bai ji ɗaya ba. To ya ce wai abin da yasa aka ji waƙarsa ta yi haka, wai abin da ya faru kenan. To shi yasa yake cewa qabla an allaftu nazmi, kafin na shirya tawa waƙar ban san da tasa ba. Wa inna mattafaqa tawarudul khawatir. Tawarudul khawatir ne, tunani ne ya gangaro iri ɗaya kawai. Kama qad yaqa'ul hafiru alal hafir, ai ana samun taku da taku, kwabo da kwabo. To shine hafir alal hafir, kofato da kofato. Faka annal wali ya jawwaza sidqa za'ami, sarki sai ji kamar fa da gaske ana samun hakan kuma. Fa nadima ala badirati zammi, sai nadama bisa gaggaban saurin zarginsa da yi. Fa dhalla yufakkiru, sai ya zama yana tunanin fi ma ya kashifu lahu anil haqa'iq, me zai bayyana masa gaskiya wannan wasa da hankalin. Wa yumayyizu bihil fa'iqa, kuma ya gane fa'iq, ai fa'iq wanda ya wuce ko minal ma'iqi, daga ma'iqi wanda yake wawa sakare. Falam yara illa akhzuhuma bil munadala. Munadala shine a sa ku ku tserere ne, harbe beniya, kai ka harba, ni ma in harba, a ga ko ina ina ta cike. Shine asalin munadala. Sanan wala zamahuma, ya hada su fi qaranin musajala, a cikin haɗin musajala shine jan guga, ja in ja, shine ake kira jayayya. Ka ja in ja shine jayayya, ko faɗa in faɗa, ana cewa faɗa in faɗa, ko a ce gardama, ko a ce jayayya. Kaga ja ne, in ka ja ba za ka iya jawa ba sai ka sake sa wani hannun. Shi yasa suke kiransa musajala, min alharbu sijal, harbi kamar jan guga ne, ka ja in ja.
Akwai da ake zafi wani ya jawo.
Eh, sai wannan ya kama ya ja. To shine an ja, in ka gama ja to nan ƙarfin ka ya ƙare, sai kuma ka sa ɗaya ɓangaren ka sake ja. To shi ake kiran da musajala, alharbu sijal, suna cewa alharbu sijal. Qala huma in aradtu maftidah al-atil, al-atil wanda ba yawmul utla, ranar da ba aiki. In kuna son ku gane wanda ba shi da komai, wattidah al-haq min al-batil, kuma gaskiya ta bayyana daga ƙarya, to fatarasala fi nazami, wata baraya, wata jawala, wata jaraya, duk wannan ma'anarsu duk gasa ne. Amma gasar iri-iri, da ta gudu, da ta tsere, da ta hawa, da ta tafiya da kafa, duk sai haɗa su guri guda saboda jinasi. Fatarasala, ka gani, ku tafi tare ku yi fin nazama a cikin waƙa, wata baraya kuma ku yi tserereniya. Shi yasa ake kiran gasan bal mubarayat. Wata jawala jaula kuma ku zazzagaya fi halbatil ijaza, cikin wa halba. Halba shine fage irin wanda ake samu yan kokawa ɗin nan a rufe, a yi shi, a sa igiya saboda kada wani ya fita ko wani ya shigo. Dawaye kamar na wrestling. Wata jaraya kuma ku yi tserereniya. Limaza li yahlika man halaka an bayyinatin wai haya man hayya an bayyana. Wannan me yake kira iktibasi ko iktibasi. Faqala bi lisanin wahidin, kai tunan ma za ka gane ci hada baki suka yi. Sai suka ce sun yarda gaba ɗayan su. Wa jawabi mutawarid, da jawabi mai zuwa a jere, qad radina bi sabrika, mun yarda da jarabawa, kafarna bi amrika. To shine zai gaya musu abin da za su shi kuma wannan fannin jinasi ne. Zai gaya musu fannin jinasi, kai baiti ka kawo kalmomi da ma'anarsu daban-daban, amma kuma suna tafiya a tsari iri ɗaya. Sannan za mu tashi. Insha Allah.